Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa. Kamar yadda ƙasar ta Najeriya a yau aka gabatar da wato addu'a ta musamman ga murgayi wato shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, wato Janar Muhammad Buhari, inda za mu je ma Jamhuriyar Nijar ɗin akan matakin da wato gwamnatin CNSP ta ɗauka da kuma wato ƙasar Amurka. Amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Ƙasar India a can ya ce 'yan bindiga sun kashe wani ɗan ƙasar tare da yin garkuwa da wani a yammacin Nijar ɗin. Amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Mahukunta a gabashin Iraki sun ce za su ɗauki matakin shari'a a kan masu cibiyar kasuwancin da ta yi gobara a daren Laraba, inda sama da mutane 60 suka mutu. An bayyana damuwa a shafukan sada zumunta game da rashin ɗaukar matakan kare afkuwar haɗari a sabon ginin rukunin shagunan da ke birnin Kut.
Videos show distressed families gathered outside.
Wakiliyar BBC ta ce bidiyo ya nuna yadda iyalai suka yi dandazo a wajen wani asibiti da ke kusa, inda aka kai waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Ana iya jiyo da dama suna kuka da ihu. Jami'ai sun ce mutane da dama sun mutu a cikin banɗaki. Hotuna sun nuna wasu mutane tsaye a kan rufin shagunan suna kiran a kai musu ɗauki. Magina ba sa la'akari da tsarin ginin da Iraki ta yi tanadi domin kare rayuwar al'umma, abin da ke haifar da mummunar gobara a lokuta da dama. Dakarun gwamnatin Siriya da dama sun janye daga kudancin Suwaida, amma ana ci gaba da samun ɓullar tashe-tashen hankula. Rikici tsakanin mabiya addinin Druze da Larabawa mazauna karkara ya sanya Isra'ila kai hari Damascus, yayin da sojin Siriya ke ƙara dannawa Suwaida. Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin kare mabiya addinin Druze ne domin tsaron ƙasarta. Shugaban riƙo na Siriya Ahmad Al-Sharra ya ce al'ummar ƙasar ba ta tsoron yaƙi, a don haka ya miƙa alhakin tsaron mabiya addinin Druze a hannun shugabannin al'ummar. Mutane biyu sun mutu sakamakon hari a cocin Katolika da ke birnin Gaza, yayin da wasu da dama suka jakkata, ciki har da babban limamin coci. Hotunan da aka nuna wa BBC sun nuna yadda tagogi da rufin gini suka lalace. Firaministar Italiya Giorgia Meloni, wadda ta ɗora alhakin lamarin akan Isra'ila, ta ce ba za a amince da kaiwa fararen hula har-hare ba. Isra'ila ta dage cewar bata kaiwa gine-ginen, wato bata kaiwa gine-ginen addini hari, amma tana bincike. Mabiya addinin Kirista da dama da mahallansu suka rushe sun koma rayuwa a coci. Marigayi Papa Roma Francis ya kasance yana tuntuɓar su a kowace rana.
Pictures show damage to the roof of the Holy Family Church. There's footage.
Wakiliyar BBC ta ce hotuna sun nuna yadda cocin Holy Family ta lalace. Akwai hoton da ya nuna wani jagoran addini da ya samu rauni a kafa yayin da yake magana da wani majinyaci a asibiti. To, kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin sojin Myanmar ta ce ta sake karɓe birane masu muhimmanci daga 'yan tawaye bayan dogon lokaci ana fafatawa. Birnin Wankyo da ke arewa maso gabashin ƙasar na da tazarar kilomita 40 tsakaninsa da makarantar horas da sojoji. Kuma shine nasara ta farko da dakarun gwamnatin Bama ta samu tun da suka fara mayar da martani a farkon wannan shekara. Soji sun karɓe iko shekaru 4 da suka gabata, kuma tun daga lokacin suka shiga yaƙin basasa. Mahukunta a Ghana sun tuhumi wani tsohon shugaban hukumar kula da harkokin man fetur da cin hancin dala miliyan 28. Ofishin mai gabatar da kara na musamman ya ce Mustapha Abdulhamid da wasu mutane shida za su fuskanci tuhuma game da karkatar da kuɗaɗen man fetur zuwa kamfanin Shell. Mr. Abdulhamid ya kareta zargin da ake masa. A watan da ya gabata ne aka kafa sabuwar hukumar kula da albarkatun man fetur ta ƙasar Ghana, Wadda aka ɗorawa alhakin hana fitar da mai ba bisa ƙa'ida ba da hana gurɓata shi, sannan hukumar ce ke da alhakin bayar da lasisi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto mana labaran duniya. Da jami'an lafiya a gabashin ƙasar suka ce wata gobara da ta tashi a wasu rukunan shaguna ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum fiye da 60. An dai shawo kan gobarar, to amma jami'an kashe gobara na ci gaba da neman mutanen da suka ɓace. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Salisu Babangida.
Gobarar ta tashi ne a wani rukunin shaguna da ke birnin Kut na gabashin ƙasar Iraki da yammacin ranar Laraba a bene na biyu, wadda rahotanni suka ce an buɗe wurin ne kwanaki 5 kacal da suka wuce. Wani mutum da ya tsira daga gobarar ya ce na'urar sanyaya ɗaki ce ta fashe wadda ta haddasa gobarar. Bidiyoyin da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna wuta yana fitowa daga cikin ginin. Gwamnan lardin Wasit, Muhammad Almiyahi, ya bayyana cewa mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu mata ne da yara. Gwamnan ya kuma ayyana makokin kwana 3 tare da sanar da cewa za a ɗauki matakin shari'a kan mutumin da ya mallaki ginin. Gwamnan ya kuma ce mutum aƙalla 60 ne suka mutu a gobarar. Ya ƙara da cewa domin gano wurin da rukunan shagunan suke da kuma adadin waɗanda suka mutu, sun tattara duk wasu bayanai da suka samu daga bidiyoyi da hotuna da rubuce-rubucen da mutane ke wallafawa a intanet. Gwamnan ya ƙara da cewa muhimmin abin da ya taimaka musu wajen gano inda gobarar ta auku shine bayanin da suka samu na garzayawa da waɗanda suka jikkata daga gobarar zuwa asibitin koyarwa na Alzahara da ke Kut, wanda aka bayyana a fili a taswirar Google.
A gaida Aisha Salisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda aka gudanar da taron addu'o'i na musamman don neman gafara ga marigayi Muhammadu Buhari a gidansa da ke garin Daura. Taron addu'ar na zuwa ne bayan addu'ar uku ta rasuwar tsohon shugaban na Najeriya da aka gudanar a jiya a Dauran a gaban tawagar wakilan gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Daga Daura ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Allahumma ghafir li Muhammad Buhari.
Yadda aka gudanar da taron addu'o'in kenan a gidan Mamman Daura da ke kusa da gidan marigayin.
Barik fi dhurriyyatihi. Allahumma ij'al lahu ma indaka khairan.
Manyan malamai da sauran manyan mutane ne suka gabatar da addu'o'in na musamman.
Ala mathwa. Allahumma ij'al al-jannata.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ne ya jagoranci taron gudanar da addu'o'in da gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda. Kuma Sanata Kashim ya yi tsokaci kamar haka.
Insha Allah, a madadin shugaban ƙasa ina so in jaddada muku, insha Allah za mu riƙe amananku kuma za mu kare mutuncin gidan President Muhammadu Buhari da iyalansa da al'ummansa. Ina sake godiya ga gwamnan Katsina da kyakkyawan karɓa. Ina godiya wa gwamnan jihar Borno wanda tare muka yi hidima a Ingila har muka taho nan, kuma kwanaki 2-3 nan tare muke da shi. Allah ya saka.
Muhammad Idris, ministan watsa labaran Najeriya, ya yi bayani a madadin ministoci 25 da suka halarci jana'iza da addu'o'in bisa umarnin shugaban ƙasa.
Yau an yi wannan zama wato a wajenmu a gwamnatance na ƙarshe da muka yi a Daura. Ka sani cewa shi shugaban ƙasa ya umarci mataimakin shugaban ƙasa, wato Sanata Kashim Shettima, da ya jagoranci ministoci guda 25. Duka mun zo nan tun shekaran jiya, muna nan wurin. Yanzu ma magana da ake gamu a cikin mota za mu koma Katsina domin mu shiga jirgi mu koma Abuja. An gama addu'o'i kuma manya-manyan baki sun zo, akwai gwamnan mai masukin baki, shi gwamnan Katsina da kansa, akwai kuma gwamnan Borno Professor Babagana Umara Zulum, akwai tsohon gwamnan Katsina shi ma Alhaji Aminu Masari, akwai shugaban kasan Benin shugaba Yayi wanda shi ma ya zo, akwai manyan sarakuna, sarkin Daura, sarkin Katsina da kuma sultan na Maradi. To an yi addu'o'i, manya-manyan malamai duk sun taru, an masa addu'o'i. Kowa ya ce ba wai a daina kawai dan an tsaya an yi addu'a nan shikenan an gama kenan ba. Za a ci gaba da addu'o'i duk inda mutum ya samu kansa, in ya iya zuwa garin mamacin ya zo, in ma bai iya zuwa ba, duk inda yake masa addu'a, Allah ya sa Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe sa, ko kuma da muka rage Allah ya sa mu cika imani.
Muhammad Buba Marwa, shugaban hukumar NDLEA na ƙasa, ya ce lokaci ya yi da shugabanni za su yi koyi da wasu kyawawan halaye na marigayi Buhari.
Shi shugaba Buhari, yadda muka sani cikin aikin soja da aikin mulki, mun san shi da gaskiya da tsoron Allah da riƙon amana da son talaka. To wa'annan abubuwan su ne nake ba da shawara jama'a su yi ƙoƙari Su yi koyi da su. Kuma muna roƙon Allah ya ba shi gidan aljanna Firdausi.
له ما عندك خيرا مما عندنا يا أرحم الراحمين.
Da wannan ne kuma tawagar gwamnatin tarayyar wadda ta ƙunshi ministoci da sauran manyan jama'a za su koma Abuja. Wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar ta bayyana cewa za a gudanar da taron addu'o'i na musamman ranar Juma'a a babban masallacin ƙasa da ke Abuja. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Daura a Najeriya.
To dangane da taron majalisar zartarwa na ƙasar na musamman da za a gudanar a Abuja, shugaba Tinubu ne dai zai jagoranci wannan zaman da zai samu halartar ministocin gwamnatin sa da manyan masu riƙe da makamai a ƙasar. To domin jin ƙarin bayani kan wannan zama kai tsaye a ɗakin mu na watsa labarai ina tare da Haruna Shehu Tangaza. Haruna, menene ƙarin bayani a game da wannan taro?
To Aisha, taro ne dai ita majalisar zartarwa ta ƙasa ta shirya domin yin bankwana da shugabanta wanda ya shugabance ta tsawon shekaru 8 da suka gabata, wato tsakanin 2015 zuwa 2023. A wannan kuma za a iya cewa kamar bankwana ne na biyu. Akwai wanda ta yi masa kamar ranar 26 na watan Mayu na 2023 lokacin da zai bar mulki. To kuma sai gashi ya rasu shekaru 2 haka baya. To kuma shine majalisar za ta sake yin zama domin sake yi masa bankwana na ƙarshe kenan, wato bankwana da duniya kenan za a ce, Aisha. So shi wannan taron za a yi shi ne da ƙarfe 5 na yammacin nan a nan zauren majalisar tazartarwa a fadar shugaban ƙasa. Kuma shi shugaban majalisar na yanzu, wato shugaba Bola Tinubu, shine zai jagoranci wannan zaman da kuma sauran ministocin gwamnatinsa.
To Haruna, baya ga shugaban ƙasar da kuma ministocin nasa, su wane ne kuma za su halarci wannan zama?
To da yake wannan an kira shi Expanded Federal Executive Council Meeting, wato taron majalisar zartarwa.